Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai ɗimbin albarka. Allah ne nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ka ƙare mu da ita. Amin ya hayyu ya qayyum. Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. A jerin gidan lecture na rikicin kuɗi, yau ina tafe da topic ɗina guda mai taken "In ka iya allonka ka wanke shi tas, don ka san cewa gobe malam zai baka sabon darasu." A cikin ka iya allonka za ka ji abubuwa daban-daban. Yan uwana Sidarians, Pioneers, na yi tambaya a group Pioneers Academy, na sami yan uwa waɗanda suka yi ƙoƙarin bincike, kuma alhamdulillah dukkanin yanzu wanda zai zo da bayani ya kamata ku kalli tafiyar ina ake zuwa. Abin da yasa nake fara baku topic ɗin ku bincika kafin na zo na yi muku magana a kai. In na yi bayanin daki-daki za ku fahimci abin kuma ku ƙara faɗaɗa bincikenku a kai. Yanzu muna 25th century ne. An wuce lokacin da mutum zai zo ya faɗa maka ra'ayin shi a fage irin wannan da muke shiga na Web3. Ah, no. Komai is open everywhere and there. So ina roƙon Allah ta'ala ya mana albarka. Farkon tambayan da na fara yi, sai na yi rubutu. Na ɗauko rubutun da na yi bincike a kai. Binciken da na yi a kai zan mai da ku baya kaɗan. Maybe duka kun manta. Donald Trump ya haɗu da Putin a Alaska. Donald Trump ya haɗu da Putin a ina? A Alaska. Sun yi magana ne da shi akan yaƙin da yake faruwa a Ukraine. Kuma Donald Trump ya gayyaci Putin, Putin ya zo duk da cewa America ta yi sanctioning ɗin shi. An taɓa gefen tattalin arzikin shi. Kuma Donald Trump ya tabbatar da cewa Putin suna haɗa ƙarfi da ƙarfe ta yadda za su karya dalar America under BRICS nation. Amma suka haɗu suka yi magana akan yaƙi a sasanta. Amma a tunaninka akan yaƙin aka yi magana? To ba akan yaƙin aka yi magana ba ta bayan fage. Amma ga ansan yaƙin can kuma ga ansan maganan can za ka ji a gaba. Bayan sun gama bayanin su suka fitar da cewa ya kamata Donald Trump ya haɗu da shi a Moscow. Ya ce eh, in Allah ya ba shi iko, is a nice idea, zai zo ya same shi. Bayan satuttuka ko wata ina tunanin sai gashi kuma an ga Putin a China da shugaban ƙasar China da shugaban ƙasar North Korea da kuma aƙalla mutum 24 na wasu ƙasashe. Amma a cikin ƙasashen da suke Western, ƙasashe biyu ne unknown, ɗayan kuma is known. Akwai shugaban ƙasan Robert Fico, ina ga ƙasan Slovakia ne, akwai ɗayan ƙasan na manta. So sai shi Putin ɗin. A kan me suka yi maganan duka? Farko abin da kuka gani an nuna muku cewa modernizational technology da China ta amfani da shi na harkar military ɗinta ya yi ƙarfi. Haka ne? To amma akan menene in ka bi ƙasa kuma za ka gani sun gaji da abin da ake kiran shi unipolar system, suna so su daƙile su koma multipolar world. Me yasa? Saboda Kim Jong-un shi ma is under sanction, sannan kuma shi Russia is under sanctions. So wannan haɗakan da suka yi sun ƙulla alaƙa na kasuwanci ba don komai ba. A rubutun za ku ga suna faɗar cewa saboda yanayin trade tariff da America ta saki a duniya is a bomb warning ne to them. But ta yaya za su iya filtering something good a kan tafiyar? So dole sai sun haɗa ƙarfi ƙarfi. Amma waɗancan mutanen jiya su suke magana akan BRICS nations. Akan me suke faɗa akan BRICS nations? Za su yi de-dollarizing dollar, ya kasance an daina amfani da ita a doron kasuwancin duniya na yankinsu. Amma America ita kanta BRICS ne tunda ta karya dalanta da kanta. Kullum dalar America yana ƙara rushewa don ya sauka da 43.6% na adopting ɗinta da aka yi akan global acceptance fee. Me yasa suka faɗa maka haka? Saboda suna ƙoƙari su juya akalarsu ya koma wani guri. Ina son karatun ya biyo maka ne daki-daki ta yadda za mu iya ƙara dubawa da kanmu, mu leƙa mu bincika. Abin da ya sa na gaya ma in ka iya allonka ka wanke. Me yasa hakan yake faruwa? Donald Trump ya ɗauki saƙo ya tafi da shi, wanda ka sani sun tattauna akan yanayi da yake faruwa da Donald Trump. Same bayan ya dawo Donald Trump zai je Moscow, sannan Kim Jong-un zai je Rasha. China ta ce ba ta tsoron kowa a duniya, kowa ba ta tsoro.
Saboda irin advancement ɗin makaman da ta ɗauka take amfani da shi na yaƙi, wanda in tana ana tunanin makamai ne, yanzu tana da shi. So bayan na gama bincike akan wannan, sai na gane issues ɗin kowa yana son ya tsaya da ƙafafunsu ne da ƙarfi. So a cikin waɗannan ƙasashen duka suna so duk wanda ya iya allon shi ne ya wanke. Mutum ɗaya ne a Afirka ya ziyarci garin, shugaban ƙasa, shine shugaban ƙasan Burkina Faso, Ibrahim Traore. So amma ina irin wannan zaman da ake yi na Afirka wanda za su san menene yake zuwa na advance of a technology da zai ɗauke mu to that position? Ba mu da shi saboda we have been manipulated since from day one. And yanzu kuma mun ƙi yadda mu dawo onto the level of a nature to start from the beginning. Still we are waiting for them su ci gaba tare da mu. To kuma a nan gurin gefen muna tunanin cewa za mu iya yaki cewa ko a'a is an order, kamar raƙumi ne da akala a wajen shugabannin Afirka. They must obey and they must follow. Ibrahim Traore shi kaɗai firmly ba zai iya ba, shi sai affiliating da waɗancan da ake kiransu menene, communism, waɗanda they can be able to help you, za su taimake ka fa, amma with pay of interest su ma a kanka, saboda give what belong to Caesar to Caesar ne. Ban san ko kun fahimci karatun ba. Bayanin yana tafiya ne ta yadda zan ƙara dawo da kai ka ƙara gane wani abu. Ita China ta nuna menene? Makamai, haka ne? That is what they shows to duniya. Aka yi parading, aka gama komai. But in disguise kuma in ka kalla, America ta raba musu hankali biyu. Shegiyar ƙasa. Suna kan BRICS nation, yanzu kuma America sun gane cewa dalanta ma ita da kanta take da gargaza shi. To yanzu hankalinsu ya rabu biyu. Sun ɗauki International Standard Organization of Grading a duniya, wanda mutane suka karɓa suke ta ba da deadline. India ta ba da deadline ɗinta, China tana adopting, za ta sa almost $295 billion akan Bitcoin on crypto da America ta ɗauke shi a matsayin shine reserve ɗinta. Ta can gefen wa aka ci da yaƙi? Na maganan ICO da duniya suke upgrading, wane ne ya sa ai upgrading ɗin? Waye? Suwa ake nema a ci da yaƙi? Sun gudu a can, amma ana tattaro su da wayo da system. Ana nunar da cewa economy, global technology advancement ne yake tahowa. Ina ake raising wannan issues ɗin? Dama dan cewa Nikola Tesla ya tabbatar musu da cewa za ku iya tara mutane, lokacin da za ku tattaro kansu zai muku wahala. But through advancement of technology za su dinga shigowa dan dole ba tare da kun kira su ba. Kuma you have access to control them ma on that very land process. Yanzu tambayan da nake so na kalla a gare ka, sai ne maka bayani akan abubuwa guda uku. Sai na rubuta maka soft war, soft, soft war. Me soft war yake nufi? Yana nufi in ana so a yaƙe ka ba da makami ba, za a yi amfani da ilimin da za a yi distracting ɗin wani abu da ya shafi al'adanka. In za a yaƙe ka ba da makami ba, ana so a yi distracting ɗin wani abu da ya shafi addininka. In ana so a yaƙe ka ba da makami ba, ana so a yi distracting ɗin wani abu da ya shafi labaran ƙarya na propaganda wanda ake kiran shi da conspiracy theory a gidajen talabishin ɗinsu da kafafen sada zumuntansu. In ana so a yi maka yaƙin kisan gwani kuma, sai a amfani da gefen tattalin arziki a karya ka ta nan. To wani role yanzu America take bugawa a duniya? Tana ɗaukan soft war on economic background. Kana so ka yadda da abin da na faɗa maka? Ka duba tariff ɗin da America ta ƙara. Ta ce gobe za ta rage, jibi za ta ƙara, kasuwar ta ƙi daɗi, ana ta zama kasko, mutane kuɗinsu yana ta lalacewa. Saboda menene? Suna so su karkata ka kai wani gefen da ko dan dole sai ka ji. This is what soft war yake amfani. Iya wannan gefen kawai na gaya ma. Mu Afirka da ake so aka yi amfani da soft war a kashi a lokacin, in aka ce za a yi amfani da bama-bamai ba zai yiwu mana ba. In aka ce kuma za a yi amfani da kaza da kaza da kaza, duniya za ta kalle su a matsayin azzalumai, tarihi ba zai bar su ba.
Da suka tashi sai suka ce an ‘yanta bayi a duniya, amma at the back door of our room kuma sun aje mana wani abu da ake kiran shi slavery and slaveted. But with what? With an educative move. Sai suka yi amfani da soft war, suka karɓa al'adarmu da iliminmu suka ba mu nasu. Yanzu dan baka jin Turanci zai zama abin kwatance a wajenka. Ka damu kanka, kai baka jin Turanci sai me? Sai me? Is a soft war da suka yi amfani da shi. And wani hanya ne ya kamata suka yi amfani da another soft war da za su ɗauke mu a matsayin mutanen da we can only obey? Sai suka samu a makaranta, suka ajiye mu a aji, muka tsaya for more than 50 to 60 years, 70s, all try to obey. We can only what? We are writers. We the student, we are not thinking entrepreneurially saboda we are not creative. In suka bar mu muka zama dole za mu zama creative saboda wahala da muke sa, sai suka ce mana mu je makaranta. Suwa suke funding makaranta? Government, cooperative or any institutional organization on monetary system. Simply because suna so su yi amfani da menene? Soft war da za su kasance sun yi controlling ɗin mindset ɗinmu. And they have tried. Everybody in ya gama makaranta, malam ka koyi aiki, sa tiles ne, a'a yin fenti ne, a'a wanda bai je makaranta ba za ka ga ya iya wiring, ya iya sa solar, kuma yana earning good with even a family har da gida. But kai kana da takardar digiri, saboda they have changed your mindset. You refuse to, kana tunanin ka fi ƙarfin wannan aikin. And when you finish, you get a job, a baka albashi, you left all your entire life in debt. Bashi, soft war. Da suka tashi sai suka karɓi dukkanin wani abu namu na ƙasar Hausa. Ka duba ka gani. Sun zo sun tarar da kai fa Bahaushe, kai malami ne. Kana da gona da kake noma, kana kiwo, kana da iri naka. Ƙasarka ba ka sa taki take ɗauka. Sai suka yi amfani da artificial something da zai distracting ɗinka day and night, suna baka shi kyauta and you lay it in your farmland. Yau in baka da wannan abin, baka da hatsi. Soft war, soft war. So yanzu wannan conspiracy theory of a soft war, yaƙin sunkuru, ana ta rufe mu kaman galma, amma ba mu sani ba. Saboda menene? Tunaninmu ba a jikinmu yake ba, saboda baƙin me? Talauci. We refuse to believe and learn. Mun ƙi yarda mu tsaya mu kalla mu koya ko don mu kare kanmu. Ko ma baka ba wani shawara ba, defend yourself, defend it. So sai ni rubuta muku kuma soft kill, S O F T K I L L, soft kill. Ya soft kill yake? An daina amfani da makami ko bom ko wani abu da zai zo ya yaƙe ka. A'a, an daina. A wannan advance ɗin da suke tafiya a kai, yanda suke yi ma duniya, sun daina kwata-kwata. Ku kanku za ku tabbatar da haka. Da America take so ta yaƙi China, bom ta tura musu? A'a, sai ta yi amfani da coronavirus, COVID-19. Sai ya kasance dukkanin wani mutumi da yake gefen a duniya sai da aka tsaya cak. Aka rasa daga ina abin yake, mutane suka dinga faɗuwa. Suka ƙara amfani da vaccine. A cikin vaccine ɗin suka yi amfani da scientific method of something da ake kiran shi nanotechnology. Suka ɗura ma mutane a cikin jininsu, wanda duk inda kake tafiya suna iya controlling ɗinka in abin ya tsaya a jikinka for sometimes. This is the beginning of the new world order through COVID-19. Through what? COVID-19. See ordering duniya in order to lure them to their heart and lure them to their positions. Duk wanda aka yi ma vaccine na COVID-19, me yake faruwa da shi? Da suka tashi under soft kill, sai suka gurɓatar da abincinmu akan under science, ba sa buƙatan anything nature to human life. Kankanan da kake sha, tumatir ɗin da kake miya, tattasan da kake amfani da shi, attarugun da kake amfani da shi, lemun da kake matsewa, duka ka je ka bi ka duba me yake zuwa jikinka yayi. Kana ci ne, kana sha ne. Da aka tashi yanzu sai aka kawo mana iri na GMO under soft kill plan. Soft ne, with knowing da cewa sun taimake mu, sun kawo mana iri da muka yafa shi a gonan mu zai ba mu hatsi da yawa, without knowing cewa we have certain limit of living. Siga, hawan jini, stroke, Heart attack, kidney problems, high rate of infections. You understand? Duk akan abin da muke mene ci kuma muke amfani da shi. Soft what kill. Soft kill, brother. Ka gane plan ɗin? Sai na tambaye ka. Symbol ɗin Pi yana ina ne? Sai aka ce ma Greek word ne. Waye ya fara kawo shi a duniya? Ya yaɗa shi. Sai aka ce ma John Euler. In ka ɗauki Euler Shield ka je ka duba a cikin Pi wanda yake programming, nawa zai baka? 314 159, wanda ko sashe coding ɗin shi a can. To amma akwai wata gari da ake kiranta Antarctica. Ƙanƙaran da take gurin, ka je ka duba symbol ɗin shi, zaka ga yayi N ne. N na me? Na me N ɗin? Me yasa ba a zuwa garin? Me yasa suka haramta dukkanin wani wanda zai je area? Me yasa? Saboda yana can wai kusa da bangon duniya ko? Me yasa su suke zuwa? Karatu ne mai zaman kanshi saboda yana da tsawo. Kun ji wannan? To bari in ƙara muku wasu abubuwa guda uku. Duka a cikin in ka iya allonka ka wanke. Federal Reserve ɗin da yake America, Federal Reserve currency ɗin da yake America. Ka je ka tambaya inda kuke bincike, ku je ku bincika na waye. Shin na gwamnatin America ne? Ba na gwamnatin America ba ne. Is it su waye suke da shi? It belongs to group of individual, a cooperative group. Kuɗin da yake America da ake bugawa. Su suke buga kuɗin yanda ransu yake so. Su suke flowing ɗin shi da bashi with interest. Su baka bashin da kuɗin takarda, fake currency. Ba za ka dawo musu da kuɗin ba, za su dinga cirewa. In kana da gold ne, a gold ɗinka za su dinga cirewa in ana haƙa. In mai kake da shi ka kai kasuwan duniya, a mai ɗinka za su dinga karɓa. They give you fake money, you give them real one. And this is how they have been making it. Su waye waɗannan Federal Reserve ɗin? They are anonymous. Ba sa zaɓe, ba sa tsayawa takara na shugaban ƙasa ko ɗan majalisa ko sanata. Ba a ba su wani appointees a gwamnati saboda they are anonymous, you never knew them. You understand? Wannan federal ɗin da zaka ga an sa reserve a jikin kuɗin America, it's been owned by an individual and unknown cooperative organizations. In ka koma baya, ku yarana ne da na haifa, in ji Rothschild, asalin uban Bayahudan. Zan yaɗa ku zuwa garuruwa guda biyar a Europe. Duk inda kuka je ku ƙirƙiri banki a garin ku buɗe. Duk wanda yake so ya transaction kuɗi in yana Ingila, ka tura wasiƙa ya zo ya same shi, ka ce ai cashing ɗin shi a nan. Just like yadda ka ga ana yi da check. All those people are the group of individual. So sun shiga cikin kuɗaɗe a duniya. Sun zauna sun yi kaka gida saboda bloodline ɗinsu ne. The 13 bloodline of the world. Dan uwa, me kake so ka fahimta na biyu? In ka yi wannan binciken ka gama, to bari in ɗora maka magana a gaba. Gabaki ɗaya Federal Reserve ɗin da za a yi a duniya, kwaya-kwayen da na sa shi a page ɗina na Facebook ɗazun, su wa suke riƙe da shi? Gwamnatin America ne? They are ends owned by group of individual. Still, Bitcoin ɗin da America ta ɗauka ta ce ta kai shi Federal Reserve ɗinta, nata ne? Su waye suka yi? Su Satoshi suna ina to? They are anonymous. They are what? Anonymous. Duk ka je ka bi baki ɗaya, in ka je ka bi kwaya-kwayen da ake tunani za su shiga Web3 under GESARA NESARA, they are all on reset currency ɗin ko? Sorry, under reset currency, the global reset of the economics, dukka kwaya-kwayen da suke kan blockchain, ka gaya min na gwamnati guda ɗaya. Sai suka ce ba sa son gwamnati ta tsaya a kai saboda they are going to be manipulated and they are, zai kasance akwai wani ɗan rashin gaskiya a ciki and mutane zai kasance ba su da kwanciyar hankali, which is ni da kai ka san cewa ƙarya suke yi su ce za su bakka kawai ka kasance decentralized a duniya. Kai ka san haka, ni ma na san haka. In suna so su ba mutum ‘yancin kanshi, me yasa suka fito da Clarity Act? Me yasa suka fito da regulation system? Kamar yadda ake regulating all traditional kuɗi na duniya. Me yasa suka fito da shi? Saboda ba a barin ɗan adam sakakaka da kuɗi sai ya tsula tsiyar shi. So this is the control, kuma they can control you duk inda kake. Ba ganin cewa kana da wallet, suna da kai. If you mess with them, they will mess with you. That's the design. Ko yanzu in ka samu matsala a exchange ɗinka, wani abu ya faru suka rufe account ɗinka, ai decentralized ne.
Za ka yi ta magana da customer care ne, ba sai sun ga dama za su ma uplifting ba. No, money need to be controlled. That's just the fact. In ka iya allonka, kai mene? Ka wanke. Abu na biyu ko yes. Ni da kai mun tsaya muna ta kallon internet. A ina ake investing yanzu? In ka fito a 90s ne, za ka yi investing akan menene? Internet. In ka fito a 2010s ne, za ka yi investing ɗin kuɗinka, you program it akan menene? Social media. Yanzu da kake fito a 2025 to lokacin da zai kai ka, abu biyu ne za ka iya tsaya ka investing time ɗinka da kuɗinka. You invest in blockchain ko you invest in AI. An nuna maka tuntuni cewa wannan abin zai zo. Akwai abubuwa guda da zan iya tuna maka. Daga lokacin da yellow fever yake tsayawa yake ba da hannu haka, sai aka fara gwada maka za a zo da wani abin da zai karɓa aikin yellow fever. Menene ya sunan shi? Traffic light is a machine. Traffic me light. Yellow fever yana tsayawa ya dinga tsalle yana ba da hannu? A'a, shi an hutashe da shi. Ai sun samu sauƙi ko? A hankali abin ya dangana su. Ilimin mutum yana zama ne daga lokacin da yake rubutu. Amma yanzu sai ka kai a rubuta maka, kai copying, kuma ka kasa karantawa. Wannan abin na machines ɗin da aka fito da shi yanzu, an zo maka da abin da ya kasance worse more than that. Kana kallon AI ne a matsayin mai ƙwaƙwalwa, to da ƙwaƙwalwarka yake amfani. Saboda too much of abubuwan da ake bashi on a data storage yake riƙewa ya baka amsan abin da kai tambaya a kai. So su waye kuɗin mu? Saboda za mu yi amfani da datan mu, za mu yi downloading, su daga can gefen suna samun kuɗi da kai. So me ya kamata ka yi? Kai creating idea ɗin da za ka ba AI aiki, ba kai kuka don AI ya zo ya rasa ya raba ka da aikinka ba, dan dole sai ya zo. Ni da kai ba za mu iya hana hakan ba. Sai suka yi amfani da wani guri suka fara gwada mu saboda they want to what? They want to gather us in a simple position. In ka tashi network ɗinka bai da ƙarfi na kiran waya ko na browsing, sai aka fito maka da menene? G network. Sai a ce maka 2G ne wayarka ba ta da ƙarfi ko? Ka koma 3G, ba ta da ƙarfi ko? Ka koma 4G, ba ta da ƙarfi ko? Ka koma 5 mene G, sai 6G. To wannan G ɗin da ake ta ɗora ku akan intanet me yake nufi? Hmm? Menene? Amma dukanmu da muke ɓaɓatu akan irin waɗannan abubuwan muke faɗa, ba mu taɓa recalling waɗannan abubuwan na G ɗin ba. Maybe yanzu za ka tuna. In ka iya allonka, ka wanke tas. In ka tashi ka tafi, yanzu an ɗauko mana artificial intelligence. Yana zuwa a hankali, yana zuwa a hankali. Abinda America ta ware based on investment na plan on artificial intelligence a Texas. Plan ɗin da ta ware za ta gina tsakanin Texas ko Las Vegas. Abinda ta ware na plan ɗin factory ɗin da za ta gina AI, 658 billion US dollar. Ka gaya min ƙasar da ta ware irin wannan kuɗin. Nawa mai Apple zai je ya sa investment ɗin da yake America? China suna can suna tunanin ta yadda za su ɗauka su zama mene multipolar system. Su America yau dinner suka haɗa. Suka gayyaci Bill Gates da Mark Zuckerberg. Suna nan suna ta magana akan AI. Kamfanin ChatGPT na AI, abinda zai investing bestly, zai investing 80 billion to 75 billion US dollar on AI a ƙasar America. Ka duba ƙasashen da suke Afirka, me za su iya planning akan AI? Sai dai su hau jirage, su canza motoci. Duniya tana advancing gabaki ɗaya, ba mu san inda za mu je ba. To yanzu AI ɗin ma nan da shekara 10 akwai wanda suka fitar kafin wannan. Ana kiran shi da AGI, Artificial General Intelligence. Wannan Artificial General Intelligence ɗin da za su fitar da shi nan da 10 years, zai kasance duk duniya babu soja mai jini wanda zai yi yaƙi. Shi ne. Zai kasance duk duniya babu ɗan sandan da zai investigating ɗinka. Shi ne. Zai kasance duk duniya babu wani motar da kake tunani za ka iya controlling ɗinta yadda kake so. Bankuna, asibiti, harkan karatu, shine artificial general menene intelligent. Me yasa G ɗin ya fito a gaba? Me yasa G network ɗin nan da kuke faɗa, 5G, 6G, 7G, duk me ya kawo GG ɗin? Me yasa aka kawo muku da Jisara Nasara G a farko? Me yasa aka ɗauko quantum financial system? Me yasa aka ɗauko quantum menene computing technology? Duka me yasa? Dan uwa, baka sani ba. In waɗancan abubuwan gabaki ɗaya suka fito suka zagaye ka kawo kan menene?
In faɗa ma, ka hau kan New World Order ne. Saboda they are going to what? Mobilize you through technology that you cannot escape. Saboda duka muna ciki. But menene zai riƙe ka? Wallahi addininka shi kaɗai ne mafitar mu. Amma magan koma muna cewa ba zai yiwu ba, mu ma aji. In ka iya Allahnka ka wanke, ka so Allah, ka kusanci gwani na Annabi Muhammadu. Ka seta tsakaninka da Allah, ka koma ga Allah saboda menene? Saboda shi ne mafitar mu mafi sauƙi. Ɗan uwa, in ka iya Allahnka ne za ka wanke. Amma mu ci gaba da faɗaɗawa muna tafiya. Za mu kawo gurin. Insha Allahu Allah ya kai mu gobe, zan ƙara faɗaɗa mana kuma bayani a game da magaryar alkhairi sidira. Su kuma mu kalla ina muka dosa. Sai mu ɗaya tsaya mu yi tunani mu gane cewa me ya kamata mu yi a fannin kuma magaryar alkhairi. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa nake faɗa mana akwai hanyoyin bincike da yarenka na Hausa. Ka daina yadda ana lulluɓe ka. Allah, in ka iya Allahnka ka wanke tas. Ina mana fatan alkhairi. Ina roƙon Allah ta'ala ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta tasarrufi da shi. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.